To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokacin. Bayan wannan hutu na takaitaccen lokaci, yanzu kuma za mu tsallaka wannan fagen namu na mu shaƙata.
An yi sallah yanzu ai sai shaƙatawa son ranka.
Inda Anti Tima ta saba ɗan girgijewa.
Habba aiwa daga nan ba Tima kam.
Kin san ba wasa.
Amma yawanci in kana cewa Tima za a fara tunanin ko Fatima Gwadabe ne.
Ba ita ba.
Ka san yanzu abin da za a yi kawai? Hotonta za mu kawo. In aka ce tare da Tima.
A nuna mana. Yawwa. Shikenan. To ayi kallo lafiya.
Ba ni ba ke, ba ni ba ke.
Ba ni ba kai, inda kai zan yi sake.
Gani ke riƙe, in ba ke zan babbake.
Gidana mai tsari zan je na sake.
Ban saki jiki da ke ba, rayuwa haka take, na gani yau da ita gare ba ni ba ke. So ne na saki jikina, rayuwa haka take, na gani ina da muradin zaman mu da ke.
Ban saki jiki da kai ba, rayuwa haka take, na gani yau da ita ƙare ba ni ba kai.
Tun amana haka yake dama, kankanin loto a rikita ma.
Na da amana, Na da amana,
In zan soki ma sai na ga dama, ki bar ni nan ki je na dama.
Na da Na da amana,
Ni ne mekin girma na dama sani na da ke.
Ni ka so ni don ka agaza min, ba manufata ba abin da ya yi min.
Bani ba Bani ba
Na san dole Allah zai isar min, daga nan ka kyautata min.
Bani Bani ba
So yarda ka yi min tarkon da ya ɗaura ya tsitsinke.
Ban saki jiki da ke ba, rayuwa haka take, na gani yau da ita gare ba ni ba ke. Ni na so ki, ni ne jaruminki, za na tsare miki dukkan martabarki.
Ba ni ba kai, Ba ni ba kai,
Fannin haka na zamo sadauki, abin da faru mayar mafarki.
Ba ni ba kai, Ba ni ba kai.
Zan aure ki, za na zamo mijinki, ki ban yardar ki na zauna da ki.
Barkanmu da dawowa daga shirin mu shaƙata. Yanzu an yi sallah an sha ruwa sai kuma shaƙatawa yanda rai yake so. Amma dai kada a manta kullum da addini ba shaƙatawan ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Masu kallon mu, za mu wuce shirinmu na gaba wato harshe. Sai ku biyo mu mu kalli shirin harshe mu ga yau me aka tattauna a cikin wannan shiri na harshe.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na harshe, harshe tubalin ginin al'umma. A yau ma mun karɓi baƙuncin Dr. Tijjani S. Almajir, wato malami a sashen kimiyyar harshe na Jami'ar Bayero. Malam, barka da zuwa.
Yauwa, barka ka dai jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanku da kallo da sauraro.
To masu kallon mu, muna da tattaunawa da dokta inda yake ta fasa mana baƙi akan al'amura daban-daban na cikin wannan harshe ɗin. To a yau ma na ga za mu ɗauki wata gaɓa wadda sananniya ce a cikin wannan harshe. Dokta, akwai wannan magana aro. Wai shi menene aro ɗin nan a kalmar Hausa ko a harshen Hausa?
To, aro wai akan ce aro kayan aro baya rufe katara.
Na'am.
To amma wannan yakan rufe.
To.
Idan ana maganar aro, wato ana magana ne ta ɗauko wata kalma, ba wai aro na riga ko aro na hula ko ɗankwali ko takalmi ba. Aro a cikin harshe.
Na'am.
Wato ana maganar yanda Akan aro wata kalma ko wani yanki na kalma a shigo da shi wani harshen daban, wato daga wani harshen a shigo da shi wani harshen.
Wani harshen.
Wannan shine ake maganar aro. To aro ɗin nan akwai shi a harsuna da dama, ba wai harshen Hausa ko wani harshe, kowane irin harshe na duniya ana iya samun aro. Hatta manyan harsuna wanda ake ganin su ne harsuna na duniya, akan samu sun yi aro na kalmomi ko yankin kalma ko jimla ma sukutum daga cikin wani harshen su shigo da shi cikin harshen su. Misali, idan ka ɗauki harshen Turanci, Ingilishi, za ka ga cewar wasu rukuni na kalmomi masu ɗimbin yawa sun aro su ne daga harshen Latinanci ko Girkanci ko ma Faransanci. Akwai harsuna, akwai kalmomi jingim wanda sukan aro, za ka ji an ce wannan is a Greek word, wannan is a Latin word. Wato kalma ce wadda aka aro ta daga Girkanci ko daga Latinanci ko daga wasu harsuna daban-daban. Hatta Larabcin nan wato akwai kalmomi wanda ya aro daga wasu harsuna, musamman ko Faransanci ko wasu harsuna da dama aka shigo da su cikin harshe. To shi kansa aro ɗin nan za ka ga cewar ba wai nakasa ba ce a harshe ya zama cewa wani harshe ya yi aron kalmomi daga cikin, ba nakasa ba ce.
Wani harshe, na'am.
Kamar yanda gazawa ce a ce ka aro hula ko ka aro riga, a ce wane ya fiye aro, wane ya fiye are-are, wato gazawa ce ko kasawa ce.
Ko takalmi, eh.
To amma a harshe idan ya zama harshe yana aro, wato burgewa ce da gwanancewa da irin bunƙasa ta harshe ɗin take nuna a yo aro daga wani harshe a shigo da shi a shigo da kalma cikin kuma ya zauna daram.
A cikin wani harshe kuma ya zauna daidai.
Ai gwanintar ma inda take fitowa, wato a inda idan an aro kalma za ka ga cewar idan ta shigo cikin harshen sai ka ga cewar ta zama 'yar gida, ta zama ta zauna daram a cikin wannan harshen. Har ta zama cewar ba ma wani ne, za ka ga wasu suna tunanin ma wannan kalmar ai asalinta ma ai ta harshen ce.
Ta wannan harshen ce.
Saboda yanda aka yi mata kwaskwarima ko kuma yanda aka dinga baddala ta ko kuma yanda ta dinga shiga wasu matakai na sauyawar kalma ko kuma na ginin kalma a cikin wannan harshe ɗin. To aro dai za a iya cewa ba kashi ba ne, ba gazawa ba ce ga harshe. Illa dai ma a ce gwaninta ce da irin bunƙasa ta harshe har ya fita zuwa wani harshen Eh.
Ya aro wani abu. Na'am.
To wato gwaninta ce da irin bunƙasa ta harshe. Sannan kuma aƙalla za a iya cewa a kowane irin harshe, wato ba aro ake kai tsaye ba, akwai matakai da akan bi a tsarin ilimi na harshe wajen aro kalma. Wato wannan matakai akwai abubuwa musamman guda biyu da za mu iya kalla. Wato abin da ya shafi tsarin sauti, wato phonology, da kuma abin da ya shafi ginin kalma, wato morphology. Wannan fannoni guda biyu wato ababen dubawa ne a duk lokacin da ake magana akan aro.
Aro.
Sannan ita kanta kalmar aro ɗin, na manta ban magana, ita kanta ararriyar kalma ce.
Na'am.
Wato don aro daga kalmar al'ariyatu ne daga harshen Larabci ta shigo cikin harshen Hausa ta zama aro.
Na'am.
Saboda shi harshen Hausa yawanci za ka ga cewa idan ya aro kalma, wato yakan datse ta ya maida ita 'yar gajera, domin shi kansa harshen Hausa harshe ne mai sauƙin faɗa, mai sauƙin bayani, mai sauƙin faɗa. Saboda haka in kalma ta zo ta yi nauyi sai ka ga an datse ta ta amfani da wasu matakai ko wasu matakai na abin da ya shafi shi wannan tsarin sauti ko kuma ginin kalma ɗin.
Na'am.
Misali, idan ka kalli shi kansa abin da ya shafi tsarin sauti, wato phonology, za ka ga cewar idan Hausa ta yo aro daga wani harshe ta shigo da shi cikin harshen ta, wato sai ta maida wannan kalma ta zama ta yi daidai da tsarin kalmomi da tsarin sauti na Hausa.
Harshenta.
Misali, idan ka samu kalmar professor a harshen Turanci ko ka samu kalmar propeller a harshen Turanci, to da ta shigo Hausa me ake kiran professor? Sai aka ce farfesa.
Farfesa.
To ai meye ya faru? Saboda shi tsarin pro ɗin nan da P da R babu shi a tsarin rubutu ko tsarin magana na Hausa. Ba za ka taɓa samun an sami wato baƙaƙe guda biyu a jere kafin a samu baƙi ba. Illa dai a Hausa za ka samu kowace baƙi da wasalinsa, kowane baƙi da wasalinsa, kowane baƙi.
Yana da wasali.
A nan kuma sai ka samu pro da P da R a haɗe, sannan aka samu wasalin O. To da ƙoƙarin Mayar da kalmar bayan an aro ta ta zama ta yi daidai, ta shiga cikin harshen, da yanayin tsarin sauti na Hausa, wato phonology, sai ya zama cewar an baddala ta, ta zama wato
Da yadda tsarin Hausa yake. Far, an sa a wato a tsakani.
Pro ɗin nan ta zama far.
Na'am.
Kaga akwai fa da a da ra, wato ta zama rufaffiyar gaɓa ke.
Da ra.
Far fesa. Haka propeller, wannan pro ɗin babu shi a tsarin na Hausa, sai zama farfela. To kaga abin da ya shafi phonology kenan, tsarin sauti, da yanda wasu sautukan akan cire su a datse su su zama sun yi daidai, ta shiga cikin harshen. Dangane da wannan dai, idan ka koma ɗaya ɓangaren shi kuma na morphology, wato ginin kalma, yanda Hausa takan gina kalmarta, akan samu ɗafe-ɗafe, wato ɗafi, ina maganar ɗafi, wato wasu baƙaƙe ko wasu gaɓa da ake liƙawa a jikin kalma, idan suna ce ta koma aiki, ko idan aiki ce ta koma suna, ko idan suna ta koma siffa, ko ta koma bayanau, ko ta koma wani rukunin nahawu dai. Wato shi ma sai ya zama cewar idan an aro kalma a wani harshe, sai a cikin Hausa ga an baddala ta, an maida ita ta zama cikin inda zaka ga cewar ta zama 'yar gida, sai ga cewar wannan kalmar wato an yi mata ɗafe-ɗafe irin na cikin wannan harshe. Misali, ɗauki kalmar mechanic. Mechanic kalmar Turanci ce wacce take nufin me?
Bakanike.
To bakanike ta ina? Yanzu ka ce da Bature bakanike, ya san me ka faɗa?
Bai sani ba.
To kuma kaga kalmar tasa ce. Aka aro ta mechanic ta shigo cikin Hausa, shi kuma Bahaushe ya ce bakanike. Saboda me? Saboda Bahaushe yana da ba wacce take nuni ga mai yin wani abu. Misali, a Bahaushe, mutum wanda yake Bayarabe, Ba'amerike, ba ɗin nan Bahaushe yana da tsarin, yawwa, wacce ɗafi ce da take nuna mutum da ya zo daga guri kaza ko kuma mai aikata abu kaza.
Yana alaƙanta ta da kowane mutum.
To kaga kenan da ya aro kalmar mechanic sai ya ce bakanike. To sannan baya ga haka sai kuma ya ci gaba ma, sai ya ƙara ƙirƙirar wasu kalmomi a cikinta ta amfani da wannan tushe na bakanike ɗin. Sai ya ce kanikawa, ya ce kanikanci. Kaga duk daga kalmar ta Turanci ce, to amma idan ka koma ga mai asalin kalmar, ka ce masa meye kanikanci, ai bai san me ka faɗa ba.
Bai sani ba.
Idan ka ce meye kanikawa, bai san, saboda an mai ɗafi na wa ɗin nan, wa, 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 domin akan sami in aka ce misali Turai, sai a ce Turawa.
Bai sani ba.
In aka samu misali kalmomi dai suna nan jingim wanda ake musu ɗafin wa, wa, wa su zama sun nuna wani abun daban. To duka idan ka tattara ka kakkara, sai ka ga cewa wannan abu ne wanda ya shafi abin da ya shafi ginin kalma, wato morphology. To idan kalma ta shigo cikin harshe, dole sai ta shiga waɗannan matakai aƙalla biyu, uku. Na tsarin sauti ya yi daidai da harshen, wato ginin kalmar ya yi daidai da harshen, wanda gwanancewar inda za ka gani ma ta fita shine inda an aro kalmar, sai ka ga cewar an yi mata wasu sauye-sauye, tasrifi, wanda ai shi wannan morphology ko kuma ginin kalma shine Larabawa suke kira sarf. Wato yanda akan sarrafa kalma a juya ta ta zama ta an mata ɗafe-ɗafe daga wani rukunin nahawu ta koma wani. Kamar misali labourer, labourer a Turanci. Kaga da ya zo Hausa aka ce a lebura.
Lebura.
Sai kuma aka samu me? Leburanci.
Ci.
To leburanci ɗin nan daga kalmar lebura ne na Turanci, ko a'a da aka aro ne ta zama lebura?
Lebura.
Sai aka samu leburanci.
Leburanci, sai aka samu leburori.
Leburori, kaga plural, jam'i. To kaga duk waɗannan su ne kamar manyan ma'aunai wanda idan kalma ta shigo cikin harshe, za ka ga cewar an kalle ta sai a ce eh, ga yanda ta juya, ga yanda ta kalma dangane da abin da ya shafi tsarin sauti ko dangane da abin da ya shafi ginin kalma. To wannan shine dai abin da ya shafi aro a taƙaice da ɗan misalai.
To Dokta, wane dalilai ne suke sawa a yi wannan aro?
To, aron kalma dai ba wai matsi ba ne, wani lokaci akan samu cewar akwai dalilai da dama. Na farko, ka san cewar akan samu cewar a zo yin fassara, musamman fassarar abubuwan da ba ku da su a cikin al'adar harshen. Tunda kullum nakan faɗa cewar harshe yana tafiya ne tare da tunanin al'umma, tare kuma da al'adarsu. To idan ya zama cewar an shigo da wani abu wanda babu shi a cikin harshen, aka zo kuma an rubuto shi cikin wani harshe, ku kuma kuna ƙoƙarin fassara wannan abun zuwa cikin harshen ku, to a wannan lokaci aro yakan taso. Misali, Hanyoyin da akan yi amfani da su wajen fassara ɗin nan, wajen aro, akwai inda akan aro kalma sukutun a yanda take daga wani harshen, a faɗe ta a yanda take cikin wannan harshe. Misali, kalmar shari'a, ai kalma ce ta Larabci, amma da ta zo Hausa sai ake kiranta dai shari'a ɗin. Kalmar da'awa, da ta zo sai ake kiranta da'awa.
Da'awa.
To kaga duk kalmomi akan aro su, misali a sa su cikin harshe yanda suke.
Kamar hukuma.
Kuma Kamar hukuma. Da shi ma haka cewar shi ma yanda take haka ta zo a cikin Hausa. To akwai kuma kalmomin da misali za ka ga cewar a'a, ba wai faɗansu ake yi yanda suke ba, a'a, akan samu abin da ake maganar baddalawa. Misali, asiyam, sai aka ce me?
Azumi.
Azumi. Ai daga asiyam sai aka ce azumi.
Azumi.
To kaga wannan an samu baddalawa. Wato an samu abin da na magana baya na tsarin sauti da ginin kalma ɗin sun yi tasiri. Yaya yayi tasiri? Domin asiyam, wato asiyam, ya as ɗin nan sai ya zama a z.
A Z.
Domin ba za a ce azumi ba. A'a, saboda a Hausa ai kowane baƙi yana tafiya tare da wasalinsa.
Da wasali.
Kaga a ga za da u, zu, ga ma da i ya zama mi.
Zu.
Kaga ya zama azumi. Ya zama ya tashi daga tsarin yanda yake ya koma tsari yanda yake tsari na Hausa ɗin.
Koma wani tsari.
Misali kuma akan samu inda akan samu faɗaɗa ma'ana. Wato faɗaɗa ma'ana, a'a, wani abu ne ya shigo wanda ya shafi fasaha. Misali, sai ya zama cewar misali wannan ƙwai. Ai Bahaushe yana da kalmar ƙwai. To amma da ya zo a rubutu sai ya ga cewar ga wani ƙwai, wani electric bulb ya shigo. Da bai da shi. Sai to ya sunansa? Ya zai faɗa sunansa?
Ma'ana ƙwan fitila kenan.
Ƙwai. Ƙwai dai, ƙwai. Ya zai kira shi? To irin wannan inda akan samu faɗaɗawar ma'ana shine inda za ku kuna da wani abu wanda ya kama da shi, kawai sai a ɗan kwaskware wannan ya zama cewar da yake ƙwai, sai ya ce okay, shi ma wannan ai ya kama da ƙwai.
Da ƙwai.
Saboda haka shi ma sunansa ƙwai.
Ƙwai.
To amma ƙwan me? Ƙwan fitila.
Fitila.
An mai laƙani da abin da yake tare da shi. To kamar misali zanzaro. Ai akwai ƙwaro zanzaro. Ya siffarsa take?
Haka dai yadda kamar dai cusa abu cikin abu.
A'a, za a ga cewar kansa yana da girma, daga ƙugunsa ya ɗan tsuke haka, can baya kuma ya buɗe.
Ya tsuke. Na'am.
To da Bahaushe ya kalli Bature lokacin da ya zo misali, ya ga gashi ya zo ya ɗaure ƙugu da belt nan ya tsuke, sai ya ce a ai ko yana da wani ƙwaro kusan shigen irin wannan sigar.
Siga.
Ƙugunsa a ɗaure a matse waye, sai ya ce to ai wannan abun shi ma sunansa me? Zanzaro.
Zanzaro.
Kaga faɗaɗawar ma'ana.
Na'am.
Daga kalma, daga ko wata kamar sigar wani abu wanda ake da shi, sai ya zama an faɗaɗa ma'anarsa ta hau kan wani abun ma daban. To wannan su ne kusan matakai wanda za a iya cewa kusan da ake bi wajen fassara, ko kuma wajen fassara sai ta taso da kalmar aro. Wanda kuma kalmomin da ya zama ba a da su, misali kamar lantarki. Me lantarki? Ai electric ne.
Electric.
Electric. Sai Bahaushe ya ce kawai lantarki.
Lantarki.
Ta amfani da me? Ta amfani da baddalawa. Baddalawan nan akwai wasu abin da ake magana processes ko matakai da ake bi. Ba haka kawai kara zube ya samu lantarki ba. Akwai wasu matakai wanda masanin harshe zai ma bayanin su cewar ga abin da ya faru a guri kaza, guri kaza, ya canja ya mai da shi kaza, har ya arriving, ya sauka ya samar da abin da ake maganar lantarki.
A nan wannan.
To kaga wutar lantarki, kaga daga electric ya samu lantarki. To kaga irin wannan kusan shine abin da ake maganar ko baddalawa. To waɗannan su ne kamar muhimman matakai ko kuma muhimman dalilai da sukan sa a yo aro.
Na'am.
Wato idan ya zama abu babu shi a cikin harshen, sabon abu ne babu shi, to akan ari kalmar a yanda take a sa ta cikin harshen ta hanyar amfani da waɗannan abubuwa biyu, ko dai tsarin sauti, a baddala sautin ya zama yayi daidai da na harshen, ko kuma a yi amfani da abin da yake ɗafi. Ɗafi, a ɗaɗɗafa masa wasu gaɓoɓi domin a tayar da ya zama yayi daidai da tsarin, kamar yadda aka samu kanikawa, kanikanci, wa haka.
Haka.
Duk haka dai akan samar da kalmomi a cikin harshe ta hanyar arowa daga cikin wani harshen su shigo cikin wannan harshen kuma su zauna daram.
Na'am.
Ta haka kenan Bahaushe ya zama hankaka mai da ɗan wani naka.
Naka.
Eh.
To masu kallon mu, kada dai a shafa.
A sha'afa ana kallon shirin harshe daga nan Arewa 24 tare da Dr. Tijjani S. Almajir. To Dokta, kamar yadda ka faɗa mana yadda shi wannan aro ya samo da dalilan da suke sawa a yi aron. To kuma kamar wane harshe ne da wane harshe Hausawa suka aro?
Ai to kusan idan kai maganar aro, dole kai maganar ka cewa waɗanne ƙabilu ko wane harsuna ne suka zauna zama na ƙuƙut ko kuma suka yi alaƙa da wata al'umma. Domin in ana maganar aro dole kai maganar tasiri, tasirin wani harshe akan wani harshe ɗin.
Na'am.
Idan dai har an zauna, ta Bahaushe da yake cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai.
Shi ke kawo farin kai.
To zama da wasu al'ummu shi ya sa Bahaushe ya aro kalmomi a cikin waɗannan harsuna ya maida su nasa, ya zama cewar ya ɗora su akan tafarkin tsarin harshensa kuma sun zauna sun zama kamar a cikin harshen. Daga ciki za ka ga cewar akwai Larabawa, wanda idan kai maganar Larabawa kusan su ne rukuni na farko da suka fara haɗuwa da Hausawa, suka zauna suka yi musayar abubuwa da dama, ba harshe ba kawai, har da al'adu da wasu abubuwa.
Na'am. Na'am.
Akwai Turawa, akwai Bare-bari, akwai al'umma maƙota kenan, akwai Yarabawa, akwai Nufawa, akwai Azbin ma, al'ummar Azbin wato buzaye, tunda ka aro abubuwa irin su takadda, irin su turmi, duk kalmomi ne na Azbin.
Na'am. Buzaye. Na'am. Oho. Turmi da takarda daga can suke?
Tundi, takadda, duk kalmomi ne na Azbin.
Na'am.
To kaga duk irin waɗannan abubuwa ne wanda ka aro daga gurinsu. Su kuma saboda me? Saboda alaƙa ta ciniki, ta zamantakewa. Akwai su kansu bare-barin, ai akwai alaƙa ta ciniki da kuma ta zamantakewa guri ɗaya, cinikin kanwa, cinikin abubuwa da yawa. To idan aka karkata za ka ga cewar waɗannan su ne muhimmai ko manya al'ummu ko manyan al'ummu ko harsuna wanda suka shigo cikin harshen Hausa sosai, suka yi tasiri kuma suka shiga kalmar Hausa, suka ari kalmomin suke amfani da su kuma yau da kullum, har ma wasu suke ganin cewar ai Hausa kusan kaso kaza, wani kaso mai tsoka za ka ji an ce ai na harshe kaza ne.
Na'am. Na'am.
Yauwa, to wannan su ne manya dai: akwai Larabawa, akwai Turawa, akwai Nufawa, akwai Yarabawa, akwai al'ummar Igbo. Duk kana maganar ashoke, ai maganar ka tafi maganar, in kana maganar su kwata-kwata, ai ka tafi maganar fata-fata.
Yarabawa.
In kai maganar kwali, ka kai maganar ɓali na Yarabanci.
Okay. Na Yarabanci da ake faɗa.
To ai duk kalmomi ne wanda aka aro su daga cikin wasu harsuna suka shigo cikin harshen Hausa ɗin.
Kuma suka saje kamar ma dai.
Yauwa, suka saje suka zama kamar sun zama cikin 'yan cikin harshen. To dukka waɗannan su ne manyan dai wanda Hausa ta aro kalmomi a cikinsu.
Na'am. To, Dokta, duk lokacin da ake magana aro ɗin nan aro, yawanci na ga an fi alaƙanta aron da Larabawa. To wai menene alaƙar Hausawa ne da Larabawan nan kuma ta ina ta fara?
Eh to kusan idan kai maganar aro daman a harshen Hausa, to kai tsaye za ka iya waigawa ka kalli Larabawa ka ce su ne ma kamar wani kaso mai tsoka babba a cikin harshen Hausa. Domin wasu suna ganin ma ai kalmomin Hausa wani kaso sosai mai yawa wanda ya haura rabi ai kalmomin ma Larabci ne. To dalili kusan muhimman abubuwa guda biyu. Kusan da farko dai su Larabawa sun fara zuwa ƙasar Hausa ne tun wajen ƙarni na 12.
Na'am.
Ana magana tun lokacin wani sarkin Kano da ake kira Naguji ɗan Ɗariko.
Eh, Sarki Naguji.
Yauwa, Naguji ɗan Ɗariko, yauwa, 1194 zuwa 1240 da wani abu dai.
Na'am. Na'am, na'am.
Tun daidai wannan lokaci ake tunanin Larabawa sun fara kai kawo a ƙasar Hausa.
Hausa.
Sannan kuma muhimman abubuwa da suka fara ko suka sa kai kawo ɗin abubuwa ne muhimmai guda biyu. Na farko dai akwai abin da ya shafi ciniki, ciniki na kasuwanci, wato abin da ake magana Trans-Saharan trade.
Hanyar kasuwancin hanyar Sahara.
Wannan hanyar kasuwancin hanyar Sahara.
Na'am.
To wannan kasuwanci na hanyar Sahara shine muhimmin abu wanda ya fara kawo Larabawa ƙasar Hausa. Sannan kuma a daidai wannan lokaci sai ya zama cewar akwai magana ta yaɗa addini. Wato baya ga kasuwanci wanda a wannan lokaci suna cinikin bayi, suna kayan ado, suna kawowa ƙasar Hausa, su ma su siyi wasu abubuwa su kai can.
Su tafi da su wanda ba su da shi.
Sannan yauwa, sannan su kuma kansu ana ƙoƙarin yaɗa addini a daidai wannan lokaci dai.
Ana ƙoƙarin shigo da, tunda a daidai an ce lokacin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, Sheikh Almagili ya zo Kano a daidai wannan lokaci.
Wato Tajadidi ne, tunda addini ya shigo tun zamanin Sarkin Kano Yaji.
Ai kana maganar zuwan addini ma, ai wasu suna maganar tun lokacin wani Gujalo, tun lokacin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, lokacin ka san musulunci ya fara zuwa ƙasar Borno. Lokacin Maidunama, lokacin musulunci ya zo Borno, ya aiko da wani mutumin, wani bawansa ne ko da ya turo shi dai ƙasar Borno ya kawo musulunci. Tun lokacin ana maganar sai halifancin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, musulunci ya zo nan gurin. To wasu suna ganin ai tun lokacin ma musuluncin ya ƙaraso ƙasar Hausa.
Dama kamar yadda ake gani, ana ganin ya ƙaraso ɗin, amma dai a hukumance ya zo ne zamanin Sarkin Kano Yaji.
Yawwa, Yaji ɗan Tsamiya.
Ɗan Tsamiya. Sannan ya sake ƙarfafa kamar yadda ka faɗa zamanin Sarkin Kano Rumfa.
To kusan wannan su ne muhimman abubuwa guda biyu wanda za a iya cewa su ne kusan Ummul aba'isin yaɗuwar Turawa, Larabawa da shigowarsu ƙasar Hausa da kuma mu'amalarsu da al'ummar Hausawa ɗin. Kusan muhimman hanyoyi ko muhimman kamar abin da ake kira route ko hanyoyi da Larabawan nan suke bi zuwa ƙasar Hausan nan, akwai inda wasu suka biyo ta a garin da ake maganar Sijilmasa cikin Morocco, su shigo ta Air, su shigo ta Fezzan, su shigo Borno, su zo Katsina, su ƙaraso Kano. Sannan akwai hanya ta Masar wacce sukan shigo ta Darfur, su shigo ta Wadai a Chad, su shigo Kanem Borno, su zo Katsina, su ƙaraso Kano. Wato dai idan ka duba za ka ga cewar Kano kusan ita ce kamar cibiya a daidai wannan lokaci, kuma santa ce ko kuma guri ne wato wanda Larabawan sukan yi dandazo idan sun zo su zauna. Duk inda ka samu al'umma sun zo sun zauna, dole za ka ga cewar cuɗanya ta al'ada da cuɗanya ta harshe da cuɗanya ta sauran al'amura an same su sosai, an cakuɗa. To wannan zuwansu da zamansu shi ya jawo wato kafuwar wasu ko duk da akwai unguwannin, amma sai ya zama cewar a garin Kano an samu wasu unguwanni wanda za ka iya cewa kusan a sakamakon zuwan Larabawa ne suka kafa su, ko kuma a'a suka ƙarfafa su, ko kuma a masu aiwatar da wasu sana'o'i a cikin Larabawan suka zauna a wannan unguwa, suka koya wa al'ummar wannan unguwa, wanda har yanzu idan aka yi maganar unguwar za ka iya kallon su da wannan sana'a ɗin.
A wannan unguwannin.
Daga ciki akwai irin su dandalin Turawa, akwai irin su Ƙulƙul, wanda wasu ma suna ganin ai Ƙulƙul ɗin nan ma sunan wani Balarabe ne, Sheikh Abdullahi Kutkut. Wanda kaga in ka duba za ka ga cewar shi ma wannan unguwa ce wadda suka zauna. Sannan akwai Shatsari, akwai unguwar Dala, akwai Ƙofar Wambai, akwai 'Yan Awaki, akwai Zaitawa, akwai duk waɗannan unguwanni idan ka kalle su za ka ga cewar wato unguwanni ne waɗanda wato al'ummar Larabawa suka zauna, suka yi cakuɗa da Hausawa, kuma har yi gobe za ka iya cewa akwai ɓirɓishin waɗannan Larabawa da suka zauna a waɗannan unguwanni.
Akwai Alfindiki. To masu kallon mu, duka-duka a nan za mu gintse wannan shiri namu. A madadin shi baƙon namu Dr. Tijjani S. Almajin, ni Muktar Haruna Aminu da na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.
To da fatan wannan darasi da aka samar a shirin harshe ya amfana da mu gaba ɗaya, saboda sanin yadda ya kamata mu sarrafa harshenmu wajen magana. Bayan wannan shiri za mu kuma komawa hutun nan na taƙaitaccen lokaci kamar yadda ta saba ba mu. Yanzu za mu je, in mun dawo.
Sai gashi yau kai ka bayar.
Sai kika bani umarni in bayar. In mun dawo mu kalmasa muku bakin gudanar da shirye-shiryen.